Azara ban ambaci Nuhu Alhafiz ba. Akwai Nuhu Alhafiz wanda shi yana zaune a unguwa ta nema Rigasa, ya san na san shi, ya san ni. Kuma wani kila ce bai san Nuhu Alhafiz ba, shi ne mai yin tafsiri a gidan Aruwa, shi ne wanda zaka ga ana jan ana yana jan aya tana jan shi, sai mai jan bakin ya tada shi. Shi ne wanda zaka gan shi da gemu ko kun baya masa. In baka san shi ba, shi ne wanda shi ne shahararren telan nan. Nuhu Alhafiz, bai kamata a wuce na wuce ban ce wani abu kanka ba, ba don komai ba, ina da kasa-kasanka wanda kake zagi shin Ɗahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. In na wuce ban ce wani abu kanka ba, wallahi ba zan ji daɗi ba. Ka san na san ka, kuma ka san gunda na san ka, ka san na san ka, kuma ka san gunda na san ka. Wani zai tambaya a ina na san Nuhu Alhafiz. Na san Nuhu Alhafiz a gidan Malam Abubakar mai rauhanai wanda yake unguwar Biliya. Mu a gurin mu Malam Abubakar mai rauhanai malamin mu ne, mu irin namu ne, malami ne ɗan ɗariƙa, ɗan uwana. To amma me ke kawo Nuhu Alhafiz gidan shi? Aikin Nuhu Alhafiz shine kawo masu kuɗi gidan malami na. Mun ci abinci da shi hannu da hannu, mun ci abinci da shi ya fi so 20. Ya san na san haka, kuma ya san ko da kowa ke wannan maganar. Ka ci shan rubutu shirka ne, riƙe laya kafirci ne, to me yasa kake ɗauko masu kuɗi kana kawo Malam Abubakar? Ko baka san mun san ka ba? Me yasa kuma duk sallar isha'i a gidan malam kake yi, tare muke yin sallar isha'i da kai. To me yasa kake faɗin abin da kake faɗa a wurin wa'azin ka yake sabawa da abin da kake zuwa kana aikatawa? Ko ka manta da ayar Qur'ani ne gunda Allah madaukakin sarki yake cewa at'amuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum? Ka ce abu kaza haramun ne, abu kaza bid'a ne, abu kaza shirka ne, amma kai ka manta da kanka. Wannan shine sunna. Ka zazzagi shehunan mu, musamman Sheikh Dahiru Usman Bauchi, amma baka da gurin cin abincin dare kafin ka je gidanka sai ka zo gidan Malam Abubakar mai rawani. Wannan shine sunna. Allah ji kallawan Abubakar. Ya kamata ne wannan bayani a wannan unguwa ta unguwar sarki. Wasu mun yi wasu waƙoƙi ba su ji sunan wasu malamai ba, to kowanne malami ne masa adalci ne irin yadda muka fahimce shi. Kowa ya san Lawan Abubakar irin wa'azinsa, in ta zo kan ɗan ɗariƙa ya faɗa fahimtarsa, in ya zo kan ɗan izala ya faɗa. Saboda faɗin gaskiyarsa ko kuma saboda kamantawarsa yasa a yanzu za ka zagaye garin Kaduna, wallahi babu kasa ɗin Lawan Abubakar na saidawa. Kuma shi kansa Abubakar Gumi ya ce Lawan Abubakar ya fi shi ilimi, kuma kowa ya san halifan Abubakar Gumi ne. Amma duk wani ƙasar na yan izala za ka iya samun shi, amma banda na Lawan Abubakar, banda na Sanusi Gumbi. Me yasa yan izala ba kwa modernization, ma'ana ba kwa sabunta kasa-kasan Lawan Abubakar? Saboda yana faɗin gaskiya, saboda yana ce muku ku tsaya dai a yan izalin ku ahlus sunna da wuya, shi ne sa ba kwa yin kasa ɗin shi. Wa'azuzzukansa da yake a gidan rediyon tarayya na Kaduna, wanda yake ba da tarihin sahabbai, me yasa ba za ku fito inda da gaske kuna son sahabban, me yasa ba za ku fito da kasakasan Lawan Abubakar a sabunta su su dawo na zamani, kamar yadda ake ɗebo na Jafar, ake ɗebo na Bin Usman, ake ɗebo na sauran wasu? Shi Lawan Abubakar ba musulmi bane? Shi ba malami bane? Ko saboda yana zuwa maulidi, yana wakiltar Najeriya a maulidi a Libya da sauran ƙasashen Larabawa, saboda yana yaban maulidi, shi ne sa ba za ku yaɗa kasa ɗin shi ba? Wannan shi ne sunna. Sannan waƙoƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina ji ranar nan Abubakar Ikara yana zagi masu sa waƙoƙin yabo a cikin waya, amma ya kasa yi wa masu shagon sai da fina-finai wa'azi saboda ya san nasu ne. Duk wani mai sai da kaset in dai a cikin garin Kaduna ne, duk wani mai sai da kaset ko Hausa film ko Mankosa ko Blue film, wallahi ɗan izala ne. Duk mai ba da tsarin kasa-kasan Hausa film, in ka samu guda 30 a cikin jihar Kaduna, guda 25 yan izala ne. In ka je Gombe, mai ba da tsarin kaset Blue film, Mankosa, Nigerian film, India, spy film, horror film, za ka samu duk yan izala ne, amma duk da haka fa ahlus sunna ne. In ka je gidan dambe za ka gansu, wannan yana son shagon mada, Wannan yana son horo. Dan ɗariƙa na son shagon mada, ɗan izala na son horo, na shi kuma yana son horo. Amma an fito sai ɗan izala, ɗan ɗariƙa, ɗan bid'a. Tare aka je aka kallo wasan fa. Da ɗan ɗariƙa da ɗan izala an shiga gidan dambe, an yi kallo an fito. A zuwa shi ɗan izala ce, ai ka ɗan bid'a ne. Haba akar makallahu, idan aka yi wannan karatun? Ɗan ɗariƙa na son Manchester, ɗan izala na son Madrid. An ji an yi kallo, an yi musu, an yi ihu. Da an dawo rumfar kasuwa sai mutum ya ɗage wando ya ce shi Ahlus sunna ne, shi ko ɗan ɗariƙa ahlul bid'a ne. To gidan kallon ƙwallo da kaje mai kai irin halin manzon Allah kai? Sai kaga mutum da gemu ana kokowa ta takobi. Yanzu wani shekarar ana kokowa ta takobi irin wacce ake ta Nijar. Don Allah dan annabi ka je gidan kallo ka ga suwaye. Mutanen Nijar a Najeriya, in ka samu mutum 30 a Najeriya 'yan Nijar, za ka samu 20. Don annabi ɗan ɗariƙa ka je gidan kallon ake biya ko ma ka suwaye suke ihu suna cewa sai je gidan dambe shagon mada horo za ka tada suke yi masa. Sai ka je Jos cibiyar dambe, a nan za ga 'yan izala suna liƙi, amma mutum yanzu da sai a cikin kuma yana zagan maka malamai kuma ya kira ka ɗan bid'a. Za ka ga mutum kasuwar ku guda, tare kuke yi da mutane, tare kuke cin naman mutane, tare kuke cin riba, tare kuke fira, tare kuke zuwa neman ƴan mata, amma bayan kun dawo sai mutum ya ce maka ɗan bid'a ne kai. To shi yaushe ya aikata sunna din? Cikin dare ne ake aikata sunna ko a wani lokaci ne? Tun da safe har magariba kuna tare da mutum, tare kuke tafiya, shi ya tafi can ya sallah, kai ma ka tafi can ka je kai sallah. Ya saro kaya ya sara hannunka, ya saro kaya ka sara hannun shi. Ku zauna ku ta gulma, ku zagi shugabannin ƙasa tare, amma mutum sai ya ware kansa ya ce shi Ahlus sunna ne. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya nuna mana sahabban sa Ahlus sunna ne. Amma babu wani sahabi da ya nuna cewa shi Ahlus sunna ne, manzon Allah ne kira su da su Ahlus sunna ne. A wasu hadisan ma zaka ji manzon Allah cewa ku bi wannan sahabbai nawa domin su ne suke kan shari'a kuma suna shari'ar tarwa. Ku bi wannan shiryayyun sahabbai nawa domin su masu shiryarwa ne, masu shiryarwa ne akan hanya madaidaiciya. Kaga manzon Allah shine ya buga masa stamp cewa mutanen kirki ne sahabban Annabi Muhammadu. Amma abin mamaki dan izala shi yake naɗa kansa ya ce shi Ahlus sunna ne, mu Ahlus sunna, mu Ahlus sunna, ma'ana mu masu aiki irin na Annabi Muhammadu. Wannan shine sunna, wannan shine addini. Yanzu haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin rayuwar ƴan izala haka manzon Allah yayi, irin rayuwar ƴan izala ke haka manzon Allah yayi. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake zuwa garuruwa ya zazzagi kafirai, ya zazzagi kafirai. Magana mai kyau yake gaya musu. Duk sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu yawancin su duka kafirai suka samar. Saboda me? Saboda aikin sa ya nuna shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin sa ne ke nuna shi, har kafirai suke bashi amana. Amma dan izala shi illa iyaka ya ce shi Ahlus sunna ne, amma zaka ga halayyarsa gaba ɗaya ba in izala ba, ba ta Ahlus sunna bace. Zai ce shi Ahlus sunna ne, amma halayyarsa gaba ɗaya zaka ga ba ta sunna bace. Abin ya bani mamaki, suna kushe waƙa ta addinin musulunci. A ranar nan a cikin garin Rigasa sai na biyo wani layi, wani malami makocina yana bada fatawa cewa ya ji wata waƙa da ake zagi yan izala, ya kamata a yi gaggawar mai garanti, amma kar a sa kiɗa a cikin wannan waƙa. Mahaukacin bai san limaman Makka ma tsinannu, limaman Makka wanda Allah ya tsine wa jinin Abdul Wahhab la'anatullahi, jinin Ibn Taymiyyah la'anatullahi. Wa'annan mutane bai san gasar suna kiɗa da rawa ba a ƙofar gidan sarki. Duk limaman Makka ba wanda baya rawa. Akwai kiɗan matasa, akwai kiɗan sarakuna, akwai kiɗan malamai. In mutum na kallon satellite zai ga wannan. Amma abin mamaki sai ga wannan malamin ya ba da fatawa a maida min da raddi saboda na yi waƙa. Ai sauri a maida min da raddi. Ya manta da shi ne yake yin wa'azi yana zagin malaman sunna, ma'ana malamanmu na 'yan ɗariƙa, yana cewa bokaye ne. Kai har malamin da ake kira boka Da ya fahimci dai wannan mutum bari ya gwada imaninsa da gaske Ahlus sunna ne, ya kira shi ya ce ga kujerar Maka, ka je Maka ka taya ni roƙon Allah irin aikin da ake kawo mana. Sai ga wannan malami ya anshi kujerar Maka, an ba shi kuɗin guzuri, duka kuɗin shirka nan da yake zagi, sai ga shi bokan da yake kira boka shi ya biya masa Maka. Malamin su mai amsa masa fitawa a cikin garin Rigasa, su sun san shi. Malamin da ke amsa masa fitawa a cikin garin Rigasa shi ne ya aikata wannan abu ba, shi ne boka ya biya wa Maka ya je ya dawo, shi ya je ya taya shi roƙon Allah da yake yi irin abin da yake a nan, to shi can ɗakin Allah ma aka tura shi ya je ya yi. Wannan shi ne addini. Ku zo ku ce mutane ƙarya alhalin mazinata ne ku. Wai ku za ku riƙa buɗe baki kuna ce mana mazinata, ku za ku riƙa buɗe baki kuna ce mana cire gashin munkiri, bayan babu wata ƙungiya ta matan 'yan ɗariƙa, amma ko akwai ƙungiyar mata fanwan, dukkan su gaba ɗaya mazan su 'yan izala ne, dukkan wannan ƙungiya gaba ɗaya ba 'yan ɗariƙa 'yan izala ne. Za ka ga mace ta bar mijinta a gida ta tafi da'awa daji, ta tafi wani gari da'awa, su mazan sun tafi da'awa daji, su ma matan sun tafi da'awa daji, kuma duk sun bar matan su a nan. Ko ba mu zarge ku ba sai ku za ku rinka zarge mu ku ce muna taruwa maza da mata. Wannan shine sunna. Ku kuke da ƙungiyar mata fan one, muna kallon irin diresin ɗinsu, kuma gaba ɗaya a cikin mata fan one babu mummuna, babu tsohuwa, sai wasu ta kai ganiyar ta mace. Duk mata fan one ba za ka ga tsohuwa a ciki ba, kuma za ka ga diresin ɗinsu dole ya ɗaukan maka hankali. Kuma a hakan nan suke barin mazajen su tafi wani daji, wai sun tafi da'awa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, haka Aisha ta yi radiyallahu ta'ala anha, haka matan manzon Allah suka su bar mazan su tafi wani daji da'awa. Wannan sunna ce. Ko da ke izalar ma, izalar Jos ba ta yi da wannan iskancin ba. Na san izalar Jos ma ba ta yi da wannan iskancin ba. Da haka nan yan ɗariƙa ku tsaya akan abin da kuke, wallahi dukkan abin da yan izala suke yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina ƙara gaya muku ku ne akan gaskiya yan ɗariƙa, saboda dukkan abin da suka faɗa su ya warware. Sheikh Dahiru Usman Bauchi kullum yana magana akan Abubakar Gumi mai siyasa ta fi sallah. Ana ganin Sheikh Dahiru Usman Bauchi wai bai fahimta ba ne. Da Allah ya tashi nuna karama dan a nuna Sheikh Dahiru Usman Bauchi waliyin Allah ne. Allah bai sa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu ba, yana raye. Muhammadu Yusuf ya fito, wanda kowa ya san ba ɗan ɗariƙa ba ne. Duk mabiyan Muhammadu Yusuf kowa ya riga ya san ‘yan Boko Haram, kowa ya riga san ‘yan Boko Haram ba ‘yan ɗariƙa ba ne. Tattaɓa kunnen sa Abubakar Gumi ne. Amma abin birgewa, abin ban sha'awa, sai ga wannan bawan Allah malami ya fito fili ya ce wannan siyasa kafirci ce, duk mai aikin gwamnati ko ɗan waye a wannan tsarin ba tsarin Allah ba ne, kuma kowa ya san wannan gaskiya ne. Sai ga Muhammad Yusuf ya zo ya ce duk malamin da ya ce siyasa ta fi sallah ya tafi akan kuskure. Karama ta shi Ɗahiru Usman Bauchi. Almajiransu ne suka ilimi suka gano cewa siyasa ƙarya ce ba addini ba ne. Aikin gwamnati da ake na Najeriya ba abin yi ba ne. Wannan almajiran yan izala su suka faɗi wannan maganganu. Amma lokacin da shi Ɗahiru Usman Bauchi ke faɗi, yaya aka yi? Sai aka ce ya cika sawa malam ido. To mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya, Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya. Yanzu Kabiru Gombe ya rage naka, duk unguwar da aka gayyace ka ka je ka zagi bayan Allah, amma mu ma muna da wanda za mu zaga, wanda muke tare da su kuma mun yi zamani ɗaya da su. Kai wanda kake zagi ba kai zamani da su ba, in ban da shi Ɗahiru Usman Bauchi. Kuma wa'azinku in wa'azi ne kuna son kai, domin mai dukkan iyayenku mazinata ne, dukkan iyayenku karuwai ne, dukkan iyayenku ƴan iska ne, amma ba ku taɓa yin wa'azi a kansu ba. Duk wani mai sai da kaset ɗin batsa ko bulufin ko mankosa ɗan izala ne a kowanne gari, amma ba ku taɓa yin wa'azuka ba. Amma da an sa yaban Annabi Muhammadu sai ku ce ana kiɗa haramun ne, bid'a su bid'a. Gashi kuma kullum za a sa rabin sa'a in Abubakar kuma zai fara karatu sai an sa ko zambe da ilimi mina raba su in ba zancen rashin bindin nan ba. Kullum in dai malam zai fara karatu to sai an sa wannan kiɗan. A ba Ahlus sunna me yasa ba za ku yi magana ku ce ne karatun malam sai an sa kiɗa ba?
Sanin kowa ne, kowa ya san wannan ma'auni.